Idan ka san ka zalunci wani, ko ka cuci wani, ko ka ci mutuncinsa, ko ka ci dukiyansa, duk abin da ka sani na zalunci ko ma iyalinka ko ma ka yi tuba, ka tuba ma Allah akan wannan zaluncin da ka yi. Duk da ka mai da hakkin, to ka yi laifi, to ka tuba akan laifin. Ina ta an gane. Da mutum ya wannan shine lamba ta 13 na dalili da zai zamo sanadi na sabab na karɓan addu'a. Na 14, addu'a salasa, yin addu'a sau uku. Wato misali, in kana yin wata addu'a, ka maimaita ta sau uku. Kamar misali, ka ɗaga hannu ka ce rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar, to ka maimaita har sau uku. Duk addu'an da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka maimaita wannan addu'an sau uku, yana daga cikin hanyoyi na karɓan addu'a. Na 15, akwai al-istiqbalul kibla, akwai fiskantan alƙibla. Ana son lokacin da za ka yi addu'a, daga cikin ladubban addu'a shine ka fuskanci alƙibla. Shi yasa kuke ganin muke zuwa idan muka je makabarta, in an gama biso sai mu ce kowa ya fuskanci alƙibla ya yi addu'a, domin yana daga cikin abin in ka fuskanta ka yi addu'a, yana daga cikin ladubban karɓan addu'a. Na 15 kenan ko? Na 16, raf'ul aidi fi du'a'i, daga hannu a lokacin addu'a. Lokacin da kake addu'an bukatunka za ka ɗaga hannu. To ɗaga hannun nan ya danganta. Idan na haka, na ɗaga hannu ko ban ɗaga ba? Eh? Idan na haka fa? Idan na haka fa? Idan na haka fa? Eh? Ai za ka ga wani na addu'a haka yake yi, ko ba haka ba? Saboda damuwan tana da yawa, bukatan tana da yawa, za ka ga yana haka. Eh? To as far as ni dai ban
ta ɗaga hannu ba, amma duk yanda ka ɗaga, abin da ake so dai ka ɗaga hannu kuma ka buɗe hannayenka. An gane
ai? Amma ya tabbata a wasu hadisan, kamar yadda muka gani, annabi yakan ɗaga hannu har sai an ga hammatansa. Shi yasa ba mu ganin laifin wanda ya haka. An gane? To in kai haka ma dai ka ɗaga. Abin da ake so, ka ɗaga hannu kuma ka miƙar da hannayenka. Ina ta an gane. To yana daga cikin ladubban karɓan addu'a. To a nan zan ɗan mana bayani akan wato addu'a kashi biyu ce. Akwai abin da malamai suke cewa addu'a'u ibada, akwai abin da suke cewa addu'a'u mas'ala. Addu'a'u mas'ala shi ake ɗagawa hannu, addu'a'u ibada ba a ɗaga mata hannu. Misali, ka'idar da sallar farilla, akwai addu'o'i da ake yi. To wannan addu'o'i malamai sun ce su ake kira addu'a'u ibada. Wato su ne wannan askar ɗin da aka rubuta a nan, mun gan su aiko? To su ne in an idar da sallah ana son ka karanta su yadda su. Allah ba a ɗaga hannu haka a yi addu'a. Dalili kuwa, ba a samu annabi yana ɗaga hannu bayan sallan farilla ba, wayannan addu'o'in ya koyar. Za ku ji malamai suna kafa hujja da an ce daga cikin addu'o'in da ake karɓa, kamar yadda za mu zo mu gani, addu'an
sallan farilla. To wasu suka ce tunda an ce ana iya nuna za a ɗaga hannu a karɓa. A sai suka ce addu'a ibada in
bayan sallan farilla, addu'o'in da an karantar in ka yi su karɓaɓɓu ne. Kuma in ka san ma'anansu, duk bukatunka na duniya da lahira suna shiga cikinsu. Mun fahimci wannan? Saboda ka ba a ɗaga hannu bayan sallan farilla a yi addu'a. Amma in ka ga wani ya ɗaga, kar ku yi rikici da shi. Amma kai abin da ka sani ba a ɗagawa, ka yi wayannan askar ɗin shine sunna, ka bi sunna. In kana da daman ka gyara mishi, ka gyara mishi. Ina ta an gane, za ka gaya mutane gaskiya amma ba ka iya sa su dole. Don haka ba a ɗaga hannu bayan sallar farilla. Sannan idan an ɗaga.